Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a cikin shirin namu. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue, wadda take kawo muku labarai ta harshen Hausa, inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku da kuma wa'azantarwa. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na biyu. Lokaci ɗaya iska mai ƙarfin gaske ta taso, gaba ɗaya ba na ganin gabana. Wani irin tashin hankali ne ya ziyarce ni. Na sani sarai idan har na bari ruwan nan ya taɓa lafiyar jikina, kashina ya bushe. Ganin da gaske bana ko ganin hanya ya sa na maƙale gefen wani shago. Na ƙudunduma kaina ina jin matuƙar tsoro. Ina nan maƙale yayyafi ya fara sauka a hankali. Tsorona ya daɗu, zuciyata ta yi rauni sosai, kamar daga sama na ji an dafa kafaɗata. Cikin tashin hankali na ɗago kaina. Ban sami nasarar ganin fuskar kowaye ba saboda tsananin hasken torchlight ɗin da aka sa aka haske ni. Cikin muryar tsoro na furta, "Waye?" Bai amsa ba, ba shi kuma da niyyar amsawar, illa sake dalle ni da ya yi. Take hasken ya yi tasirin rage kaso 80% na ganina, baya da ƙurar da ta riga ta cika min idon nawa. Da sauri na miƙe ina ƙoƙarin daidaita zaman rigata, na fara alamun barin wajen. Hannu na ji an saka an riƙo ni, cikin wata iriyar murya mara fasali ya furta, "Gidan uban wa zaki? Ai wallahi kin yi kaɗan, tsuntsu daga sama gasasshe." Tsoro ne ya bayyana ƙarara a fuskata jin muryar Garbati, mutumin da ko a mafarki bana fatan haɗa hanya da shi. Waye bai san shi ba a kaf ƙauyen nan namu? Tantirin ɗan iska ne lamba ɗaya, gashi babu wanda ya isa da shi kaf ƙauyenmu. Da sauri na ja da baya ina ƙoƙarin sake shiga cikin ruwan sosai. Damƙo ni ya sake yi, na yi ƙara da ƙarfi jin zafin riƙon da ya yi min. Ja na ya shiga yi yana ƙoƙarin tura ni cikin shagon da tun zuwa na wajen na lura da 'yar ƙofar da ke buɗe, amma ban yi tunanin akwai mutum ciki ba. Da ƙarfin gaske na hau ƙoƙarin ƙwatar kaina, sai dai ko kusa da hakan ban kai ba, duba da yanayin ƙarfin ba ɗaya ba ne. Tuni na hau kuka ina magiyar bashi haƙuri, tunda ai ƙarancin shekaruna na san hakan da yake yi me yake shirin aikata min. Bai saurara ba ko ma nuna alamun ya ji abin da na ce bai yi ba. Haka ya tura ni da ƙarfi ya mai da ƙofar ya tura yana sakin wani shu'umin murmushi. Tuni na watsar da aiken Inno, na shiga ihu da dukkanin muryata ko Allah zai sa a jiyo ni. Dariya ya shiga yi min yana ƙaƙƙautawa. "Yarinya, da kin haƙura babu shegen da zai ji ki. Uban me ya fito da ke a wannan lokacin, shegiya?" "Aike na aka yi wallahi," na ce ina sharɓa hawaye da majina. "Daidai kenan, idan na ci ubanki za ki gane shayi ruwa ne," ya faɗa yana ƙoƙarin matsowa kusa da ni. Sosai na ƙara ƙarfin muryata cikin tsananin tashin hankali. Magiya nake masa ina roƙonsa, sai dai hakan bai sa ya fasa aiwatar da abin da ya ƙudurta a ransa ba. Tun daga nan ban san me ya kuma faruwa ba. Tafiya ya yi sosai yana mai jin daɗin yanayin garin kafin zuwa lokacin da iskar ta taso. Sauri ya ƙara don ganin ya isa gida. Bai yi tunanin ruwan zai zo da iska haka ba. Saukar ruwan ne ya rage kurfin iskar sosai. Hakan ya ba shi damar cigabawa da tafiyarsa cikin kwanciyar hankali. Ruwan na ɗan taɓa fuskarsa kaɗan-kaɗan. Kamar daga sama ya ji ihu, ihun ma na mace mai ƙarancin shekaru. Sai dai ƙarar saukar ruwan ya yi tasiri ƙwarai wajen kasa tantance daga ina ihun yake. Hankali ya tashi sosai, ya hau neman ta inda muryar ke fitowa. Kamar mahaukaci haka ya shiga kai kawo a cikin ruwan. Hankalinsa ne ya kai wajen, da wani irin mugun gudu ya nufa ɗan ƙaramin shagon da ya gama tabbatarwa daga nan ɗin ne yake jin kukan.
Bai yi wata wata ba, yana zuwa ya daki ƙofar da dukkan ƙarfinsa. Abin da ya gani ya yi mugun ɗaga masa hankali. Da gudu ya yi kansa ya shiga dukansa, duka mai cike da tsantsar ɓacin rai. Yanayin rashin ƙarfi a tattare da Garbatin ya hana shi kataɓus. Sai da ya yi masa duka sosai sannan ne hankalinsa ya dawo kanta. Tana kwance kamar marar rai. Abin da ya daɗe yana jin labarin yana faruwa ga yara masu ƙananan shekaru ne ya faru da yarinyar nan. Yarinyar da dududu ba za ta wuce sa'ar Amal ɗinsu ba. Da sauri ya yi kanta ya ɗago ta. Tuni ta sume saboda tsabar firgicin da ta shiga. Wani irin kuka ne ya taso masa. Wannan wani irin rashin imani ne? Da dukkan ƙarfinsa ya ɗaga ta ya saka jikinsa. Bai bi ta kan Garbati ba da yake ƙoƙarin tare shi har ya kai ƙofa. Maganar shi ta dakatar da shi. Ni kai wa wannan dukan akan wannan 'yar iskar yarinyar? A halin da yake ciki ba zai iya magana ba, saboda haka ya juya da sauri don ganin ya ceto rayuwar yarinyar. Yana jiyo hargowar Garbatin a cike da gargaɗin abin da zai aikata masa. Gida ya wuce kai tsaye, yana jin kamar zuciyarsa za ta bar jikinsa. Har lokacin dukkansu suna falo, ya shigo da sauri ɗauke da ita. Baba mai gadi na bin bayansa. A tare duk suka miƙe suna kallon shi cike da mamaki. "Ya Faruk?" Amal ta faɗa tana zaro. "Buɗe min ɗaki na." Da gudu ta yi gaba suka take masa baya. Ɗakinsa ya kai ta ya kwantar da ita saman gadonsa. Sai a lokacin ya ga fuskarta. Kallonsu ya yi duk sun yi curko-curko kamar sun ga abin tsoro. "Kira Dada Ja'afar." "Wace ce ita, ya Faruk?" Ya tambaya ba tare da ya motsa ba. Kallonsa ya yi rai a ɓace. Da ƙarfi ya ce, "Will you go and call her o?" Da sauri ya juya ya bar ɗakin. Dafa kansa ya yi ya sake ɗagowa yana hararar kowa. "Duk ku fice min a nan, Amal ki tsaya." ‘Yan rige-rigen fita suka hau yi, kowa zuciyarsa cike da tambayar abin da yake faruwa. Gefensa Amal ta zauna tana ƙura mata ido. "Ya ba ta da lafiya?" Ta faɗa cikin tausayawa. Ɗaga mata kai yayi zai yi magana. Dada ta buɗo ƙofar cikin tashin hankali. "Babana, me ya faru?" Ta faɗa tana shigowa ɗakin. Ganin da ta yi masa ya sa ta yi saurin ƙarasowa wajen. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan gani haka?" Hannunsa ya saka cikin na Dadan yana ƙoƙarin saita yanayin bugun zuciyarsa. "Ba ni ruwa da sauri ke Amina." Da sauri Amal ta tashi ta ɗauko ruwan. Karɓa ta shafa mata a fuska sai da ta yi wajen sau uku sannan ta buɗe ido tare da sakin wani irin ihu wanda ya karaɗe kusan kowanne lungu da saƙo na gidan. Buɗe ido ta yi. Buɗe ido na yi wanda ya min matuƙar nauyi, ina kallon kowa na ɗakin. A lokaci ɗaya zuciyata ta shiga tariyo min abin da ya faru. Kuka sosai na saka ina jin tsananin zafi kamar an watsa min barkono. Riƙo ni dattijiyar tsohuwar da ke kusa da ni ta yi tana ƙoƙarin sa ni a jikinta. "Kwantar da hankalinki, yi shiru, babu abin da zai faru kin ji, yi shiru kar ki ƙara wa kanki ciwo." Abin da kawai na ji tana maimaitawa kenan yana shiga kunnena cikin wani irin yanayi da na kasa tantancewa. "Dada, asibiti za mu kai ta, she is bleeding so badly." Muryarsa ta daki kunnena. Kallonsa Dada ta yi kafin ta yi magana cikin harshen Turanci. "Who is she?" "It's a long story. Babu time. Zan sanar da ke komai. For now, let's help her please." Ya ƙarashe a marairaice. "Ok, amma ina son sanin amsar. Ka san dai mahaifinku, ka san kuma labari zai kai masa zuwa gobe. I just hope ba kai ba ne." Ta zura masa ido tana son ganin gaskiyarsa. Bai yi magana ba, sai ma miƙewa da ya fice daga ɗakin. Jim kaɗan ya dawo yana kallon Amal da ta maƙale a gefe tana min kallon tausayi. "Za ki raka mu ko?" Da sauri ta ɗaga kanta. "Dada, ga direba ya ɗauko motar, mu je ko?" Shi kenan.
A hankali ta ɗaga ni za ta miƙar da ni, wata irin ƙara na saki mai cike da azaba. Da sauri ya waiwayo, ya fasa ƙoƙarin fita daga ɗakin. Da baya da baya ya dawo ya ɗaga ni cak ya fita da ni suna take masa baya. Tun Indo na zuba idon dawowata har hankalinta ya fara tashi. Ganin tasowar hadirin ya sa ta sake shiga tashin hankali sosai. Turawa ta yi aka kira mata Nura a zaure ya bi bayana. Lokacin iskar nan ta taso sosai. Safa da Marwa Inno kawai take yi, duk wajen kowa ya yi tsit ana jiran dawowar Nura. Tsawon mintuna 30 ya dawo hankalinsa a tashe, babu ni babu dalilina, a hakan kuma ya yi daidai da tsugewar ruwan. Iyakar tashin hankali Inno ta shiga, ba ta fatan abin da zuciyarta ke raya mata ya zama ya faru, ba ta da wata hujjar kare kanta a duk lokacin da ta shirya karɓar muradin zuciyarta. Ko ma ba haka ba, baya cikin yarjejeniyar da suka yi tsakaninsu, ko ba komai za ta ci darajar nata ɗin. Tuni su Karime da sauran yaran suka fara kuka, babu mai rarrashin wani. Ana haka ruwan sama ya fara tsayawa, gaba ɗaya suka fito don zuwa nema na. Lungu da saƙo babu alamun za a same ni. Tashin hankalin da ba a sa masa rana ba kenan. Gida suka dawo kowa ya yi jugum-jugum ana tunanin ta inda zan ɓullo. Duk da zuwa lokacin kowa ya gama saddaƙarwa wani mugun abin ya same ni. Duk suna zaune sun yi cirko-cirko. Maƙotan da suka shigo duk sun tafi. Yara sun yi bacci sai 'yan kaɗan. Aka yi sallama a ƙofar gidan. Da sauri su Nura suka fito tare da su Baba. "Garbati?" Nura ya faɗa yana kallon su. "Mu ne nan," Ilu ya amsa yana jingina a jikin garu. "Lafiya dai ko?" Baba ya yi tambayar ganin su ba su ce komai ba. Ilu ne ya kalli Garbati kafin ya shiga magana. "Dama a kan Aminatu ne." Da sauri a zabure suka haɗa baki. "Kun ganta ne?" Ilu ne ya ɗora. "Ba mu ganta ba, sai dai mun san inda take, don mun yi iyakar ƙoƙarinmu wajen ganin mun taimaka mata. Garin haka ne ma Garbati ya sha wannan dukan da za ku ga jikinsa haka," ya faɗa yana haske Garbatin. "Ta ina?" Ina bakin gidan Bature, ɗaya daga cikinsu ne muka kama shi, don a lokacin da muka je ko numfashin kirki ba ta yi. Garin ƙoƙarinmu ne ma ya sa masu gadin suka yi wa Garbati mugun dukan nan, sannan ya ɗauke ta ya tafi da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suka haɗa baki suka faɗa a tare. "Yanzu ina ya kai ta?" Baba ya tambaya cikin jimami. "Wallahi mu ma ba mu sani ba, mun dai zo mu sanar ne don a sani, amma abin da ya fi shi ne mu ɗunguma mu je gidansu, idan ya so sai a sa ya fito da ita. Abin da za a yi kenan, kai Nura shiga kira min Yahaya da Lawan duk mu ɗunguma. Ba dan dare ya yi ba ma wajen mai gari za mu fara zuwa." A tare suka fito, Inno na tambayar su yadda ake ciki, babu wanda ya tanka mata. Suna fita ta sulale kanta na juya mata, tsananin tsoro ya hana ta yi motsi idan ta tuna abin da zai faru. Babu kowa a hanya har suka isa gidan. Hasken fitilu ne tarwai kamar rana. Buga ƙofar Ilu ya hau yi da dukkan ƙarfinsa, Garzali na taya shi. Baba mai gadi ya taso a zabure yana tunanin ko su ne suka dawo. Yana buɗewa ya yi turus ganin mutanen da bai wani waye da su ba a wannan daren. Kallon kallo suka yi wa juna kafin ya yi ƙarfin halin tambayar su. "Lafiya dai?" Lawan da duk ya fi zafi cikinsu ya ɓata rai yana leƙen gidan. "Yarinyarmu da kuka sace muka zo ku fito da ita." Da sauri Baba mai gadi ya kalle su yana tuno abin da ya faru kafin isowarsu. Kar dai a ce, da sauri ya kau da tunanin yana mai tabbatarwa kansa hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ya san waye Faruk, ya san me zai aikata. Duk da an ce ba a yabon yaran yanzu, sai dai yana kyautata masa zato ko ba komai yaro ne nutsatstse. "Ka yi magana mana," Wallahi ko a fito da ita ko mu nuna muku mu ne muke da garin nan don uwar mutum. Garbati ya katse masa tunanin da ya tafi na wucin gadi. Kallon su ya yi ɗaya bayan ɗaya yana yanke hukuncin abin da ya kamata ya sanar musu. Ban san me kuke magana a kai ba gaskiya, babu kuma wata yarinya da ta zo gidan nan, amma ku bari na shiga ciki na yi magana da masu gidan. Ƙarya ne wallahi, kar ku yadda Malam Ayuba, yaran gidan ne a gaban idonmu ya sungume ta ya tafi da ita bayan ya gama da ita. Allah ma ya sa ba 'yan yankan kai ba ne wallahi. Subhanallahi. Sai a sannan Baba ya yi magana yana jan murya. Ka yi wa Allah idan ɗiyata na hannunku ku fito min da ita. Hankalinmu gaba ɗaya a tashe yake, don Allah na roƙe ka. Wallahi Baba ban san komai akan maganar da kuka zo da ita ba, amma me zai hana mu bar maganar zuwa garin Allah ya waye? A lokacin masu gidan ma sun tashi, kun ga sai a yi magana sosai. Kana nufin mu bar maganar 'yarmu har sai gobe? Ba mu san halin da take ciki ba. Idan ma cinye ta za a yi ko kashe ta zuwa goben kaga shi kenan ko? Saboda ba 'yarka ba ce ta ɓata ba. To wallahi ba a isa ba. Ni dai ku yi haƙuri don Allah. Za su sake magana Baba ya dakatar da su. Mu bar wa goben idan Allah ya kai mu, ita kuma Allah ya bayyana mana ita. Ku mu je, dare na sake yi. Haushi ne ya taso wa Garbati. Ba haka ya so a tashi wasan ba, so ya yi su kutsa kai gidan, ya samu damar cin uwar yaron nan. Ƙwafa ya yi a ransa yana ayyana kalar rashin mutuncin da zai masa idan Allah ya haɗa su, zai gane ya taɓa Gaza Boy. Ƙaramin asibitin da ke garin suka kai ta, babu alamun ma ana aiki a asibitin, mai gadi ne kawai ya yi saura da 'yar ƙaramar torchlight ɗinsa, babu isasshen haske. Faruk kamar zai yi kuka, haka ya ji sanda mai gadin ke musu bayanin babu kowa a cikin asibitin sai majinyata. Juyawa suka yi suka ɗau hanyar fita daga ƙauyen baki ɗaya. A lokacin jikina ya ƙara tsami sosai, ko ina ciwo yake min, zufa nake kamar wadda ta haɗiye kunama, babu abin da nake sai kuka. Amal na taya ni. Dada kam duk hankalinta ya ƙara tashi, musamman ganin yanayin da na sake shiga daga fitowarmu zuwa yanzu. Juyowa ya yi a hankali yana kallon bayan motar, bai ce komai ba sai ƙura musu ido da ya yi, yana jin kamar ya buɗe motar ya fita. Ya san Amal da raguwar zuciya da saurin kuka, kasancewar ta marainiya wadda bata san mahaifiyarta ba yasa yake tausaya mata. Bayan son ko kaɗan ya ji kukanta, sai dai kukan yarinyar da yake ji yana neman danne kukan Amal ɗin, har ya zama baya jin na Amal ɗin sai nata kawai da ke masa yawo a cikin kunnensa, zuciya da ruhinsa. Suna zuwa asibitin aka karɓe su. Suka zauna a reception aka shiga da ita ciki. Faruk kasa zama ya yi ya shiga kai kawo a wajen yana ayyana rashin imanin wasu mazan. Ba su da maraba da dabbobi. Fitowar Dr. Iman ya sa duk suka miƙe. Kallonsu ta yi sosai daga ta ga babu alamun ƙauyanci a tattare da su. Ɗan ɓata fuska ta yi kafin ta ce, "Kash jama'a, lokaci ya ƙarato, ko me Dr. Iman za ta ce ba mu sani ba, sai mun haɗu da ku a karo na gaba. Mun gode da like da comment." Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.